أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا وشفيعنا ونبينا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, masu kallonmu da sauraronmu a wannan tashar tamu mai suna Darul Ilmi, muna yi muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Har yanzu dai ba mu gushe ba, muna cikin babi da ke mana bayani akan abin da ya shafi azumummuka. To daga ciki mun zo mun kwana a inda malamin yake cewa wa amma siyamul masrudu. Yana mana bayani ne akan wato yanayin yadda mai azumi zai ƙulla niyyarsa ga azumi. Malam ya ce wa amma siyamul masrudu, amman azumummuka da ake jerantawa, yau a yi, gobe a yi, a jeranta su, shine almutatabi'u, shine abin da ake nufi. Yake cewa shi wannan azumin ba sai an sabunta masa niyya ba. Azumin da za a yi shi a yi yau, a yi gobe, a yi yau, a yi gobe, a jeranta su, to wannan azumi ba sai an yi masa niyya kullum ba, niyya ɗaya kawai ya wadatar. Da fatan an fahimce mu. Ya ce wal yawmul mu'ayyinu, kwanaki waɗanda suke ayyanannu, misali kamar wanda yake yin azumin Alhamis da Litinin, shine yawmul mu'ayyan. Fala budda min at-tabyiti fihi kulla lailatin, babu makawa a sabunta niyya a cikin kowane dare. Yau daren Laraba, gobe da Alhamis za ka tashi da azumi, dole sai ka yi niyya. Yau Lahadi, daren Lahadi, gobe Monday, gobe Litinin, ma'ana za ka tashi da azumi, dole sai ka sake niyya. Shine abin da malam yake mana bayani a nan. Wa min shuruti sihhati saumi, yana daga cikin sharruɗa na ingancin azumi, annaqa'u min damil haidi, mace ta zamanto ta tsarkaka daga jinin al'ada, wan nifasi da kuma jinin biki. Duk matar da take cikin jinin al'ada ko take cikin jinin biki ba za su yi azumi ba. In ma sun yi azumi, sun yi a banza, sun sha wahalan banza. Fa in qata'a damul haidi wan nifasi, idan jinin al'ada da kuma jinin haifuwa idan ya ɗauke ko suka ɗauke kabla alfajari, gabanin ketowan alfijar, walau bi lahazatin, ko da da ɗan daƙiƙa ɗaya ne, misali ana saura minti 10, ana saura minti 3 alfijir ya keto, kawai sai jinin al'ada sai ya ɗauke ko jinin biki sai ya ɗauke, wajaba alaiha saumu zalikal yaumi, ya zamanto wajibi a gare ta da ta azinci wannan ranan ko wannan yinin. Walau lam tagtasil, ko da ma bata yi wanka ba, sai ta yi wanka. Misali, ana saura minti 5 Alfijir ya keto kawai sai jininta sai ya ɗauke. Kaga shi kenan sai ta sabunta niyyanta ta tashi da azumi. Sai ta yi wanka, ko da ma bayan ketowan alfijir ɗin ne sai ta yi wankanta, wannan azumin ya yi. Walau lam tagtasil, ko da ma bata yi wankan ba, illa ba'd alfajr, sai bayan ketowan alfijir, wannan azumin dai yayi. Wato adun niyyatu, akan sake sabunta niyya idan qata at-tatabu'u, idan jeranta azumi idan ya yanke, bil maradi, sakamakon rashin lafiya, wal haidi, sakamakon jinin al'ada, wan nifasi, sakamakon jinin biki, wa shabahi zalika, da kuma makamancin wannan. Mace ce tana cikin yin azuminta sai jinin al'ada ya zo mata, tana cikin azumin watan Ramadana, tana yin azumi sai jinin al'ada sai ya zo mata, sai ta ajiye azumi. Idan wannan jinin idan ya ɗauke, in ta yi wanka sai ta sake sabunta niyya. Haka shi ma marar lafiya yana cikin yin azuminsa sai Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya. Bayan kwana 2, kwana 3 sai ya samu sauƙi. To yanzu idan zai tashi da azumi gobe sai ya sake sabunta niyya. Shine abin da malam yake so ya mana bayani a nan. Abu na gaba, wa min shuruɗi sihhati saumi, yana daga cikin sharuɗa na ingancin azumi al'aqlu, mutum ya zama mai azumi ya zamanto mai hankali ne. Faman la aqla lahu, duk wanda ba shi da hankali, kal majanuni, kamar mahaukaci, wal mughma alaihi, da kuma sumamme wanda ya suma, la yasihhu minhu sawmu fi tilka halati, azumi baya inganta daga gare su a cikin wannan halin da suke ciki. Mahaukaci, sumamme, dukka baya halatta su yi azumi a cikin wannan halin da suke ciki. Wa yajibu alal majnuni, ya zamanto wajibi akan mahaukaci, iza ada ilaihi aqluhu, idan hankalinsa ya dawo gare shi, walau ba'da sinina kasiratin, ko da ma bayan shekaru ne masu yawa, an ya qadiya ma fatahu min as-sawmi, ya biya ya rama abin da ya wuce masa na daga azumi, fi hali jununihi, yayin da yake halin haukansa, a mazhabar mu ta Malikiya. Wa misluhu, haka na misalinsa almuguma alaihi, sumame wanda ya suma, shi ma idan ya farfado zai biya azumin da ya sha, iza afaka, idan ya farfado. Wa min shuruɗi sihhati sawmi, yana daga cikin sharuɗa na ingancin azumi, tarkul jima'i, kar a kusanci iyali, ba a kusantan iyali. Duk wanda yake da azumi, azumin nan in ma na farilla ne ko na nafila, ba a kusantan iyali. Wal akli, da kuma cin abinci, wa shurbi, da kuma sha abin sha. Faman fa'ala fi nahari Ramadana, duk wanda ya aikata a cikin yini na azumin watan Ramadana, min zalika, daga waɗannan abubuwa da malam ya lissafo mana, mutum ne yana da azumi da rana, ba da daddare ba, da rana a azumin watan Ramadana sai ya kusanci iyalinsa, ko ya ci abinci, ko ya sha abin sha da gangan, ba da mantuwa ba, ba kuma tilasta shi aka yi ba, min gairi ta'awilin, ba tare da wani tawili ba, wato ma'ana ba tilasta shi aka yi ba. Misali wani su ne suka zo suka ce masa ya karya azumin sa, in ba haka za su kashe shi. To shi kenan sai ya karya azumin, azumin sa kuma yana nan. Allah madaukakin sarki ya ce illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Inda tilasta ka aka yi to babu komai, amma haka kawai da gangan ba kuma da mantuwa ba, ka ci abinci ko ka sha abin sha ko ka kusanci iyali, wala jahalin, haka kuma babu wani jahilci, fa alaihi alqada'u, zai rama kwana ɗaya, wal kafaratu, kuma tare da kafara, ma'ana kwana 61 zai yi. Wal kafaratu, kafara, yin kafara fi zalika kulli, a cikin waɗannan, ko ga mutumin da ya ci abinci, ko ga mutumin da ya kusanci iyali, ko ga mutumin da ya sha abin sha da gangan, ga yadda kafaran yake: It'amu 60 miskinan, zai ci da miskinai 60. Muddan, zai baiwa kowane miskini mudu guda, li kulli miskinin, zai baiwa kowane miskini mudu guda, bi muddin nabi sallallahu alaihi wasallam, irin mudu na annabi, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Wa huwa afdalu, hakan shi yafi. Ka samu miskinai 60, kowane miskini guda ka bashi abinci mudu guda daga mudu na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Walahu, haka kuma ya halatta a gare shi an yi kaffira, ya yi kafara, bi itiqi raqabatin mu'minatin, da yanta baiwa wacce take kuma mummuna, ma'ana musulma, aw bi siyami shahrayn mutatabi'aini, ko kuma yayi azumin watanni guda biyu wanda babu yankewa a tsakaninsu, ma'ana a jere azumin kwana 60 zai yi. Abu na farko da ake so ya yi shine ya ci da miskinai 60. In hakan ba zai samu ba, ya yanta baiwa. In hakan ba zai samu ba, sai ya yi azumi 60. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Abin da muka faɗa ya yi daidai, Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada. Abin da muka yi kuskure ko kuma tuntuɓen harce, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. Allah ka gafarta wa iyayena. Allah ka gafarta wa ‘yan uwana musulmai waɗanda suka gabace mu, maza da mata. Allah ka ba mu guzurin tarar da su. Allah, fitintunu da muke fama da su a wannan ƙasar tamu, ya Allah muna roƙonka domin soyayya da take tsakaninka da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah kawo mana sauƙi. Tsadar rayuwa da muke fama da shi a wannan ƙasa, ya Allah kawo mana sauƙi. Ya Allah ka warware mana dukkan matsalolinmu, ka tsare mu, ka tsare mana zuriyarmu, ka tsare mana masoyanmu, ka tsare mana 'ya'yan masoyanmu. Subhanaka, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.